Alhaji Shehu, barkamu da sake kasancewa.
Ya aiki, ya gajiya?
Lafiya lau, ya jama'a?
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya samu dace.
Amin. Mun yi shiri kwanaki 2 3 da suka gabata.
Kwarai.
Kayi magana cewa ai za a ba mai girma gwamna Uba Sani lambar yabo ko Lambar girmamawa dai wata ƙungiya a babban birnin tarayya Abuja.
Lambar yabo ba?
Ya ake ciki?
An karrama shi.
To.
Kungiya ne da a ƙasar nan tana daga cikin manyan ƙungiya, ba ma a ƙasar nan ba, a faɗin Afirka. Kungiya ne suke bin ƙasa-ƙasa.
To, ƙasashe ma suke bi?
Ƙasashe suke bi. Kungiya ne da don ce maka international ne. Su ƙungiya ne, babban ƙungiya. So sun karrama mai girma gwamna, Balaraban gwamna. Shi yasa ko da yake cewa ina gwanin wani ganawa. So gwani na mutumin kirki ne, gwani na haziƙin gwamna ne. So ƙungiya ne da ba kowa suke ba award ba. Duk wanda ga sun ciro shi a cikin shugabanni sun ba shi award, to ka tabbatar mutum ne da yake da aikin da ya dace a ƙasa. Na farko, yana ƙungiyar su ba su cin hanci. Suna duba menene wane yayi. Menene shugabanci, duk akan abin da in dai ka shugaba ne. In dai ka shugaba ne, suna kallon menene ka yi. Ƙungiya da take bin, take bibiyan da gwamnatoci suke kashe kuɗin al'umma, da suke sarrafa kuɗin al'umma, suke da tsantseni. Ƙungiya da suke bibiyan tsantseni da ake kashe kuɗin talakawa, da ake sarrafa kuɗin talaka. To shi dai sun dubi mai girma gwamnan jihar Kaduna, sun gana daga cikin gwamnonin da ya cire tuta a ƙasar nan daga wurin kashe kuɗin al'umma da wurin tattala kuɗin jiha da inda ake gudanar da ayyuka a jihar Kaduna. Shi suka duba su bashi best gwamna. Shine best gwamna a ƙasar nan wanda babu wani wanda yake kashe kuɗin, babu wani gwamna a ƙasar nan wanda yake sarrafa kuɗin jiha yadda ya dace, yake ajiye shi a gurbin da ya dace irin mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Yadda ya kamata. To,
Kaga abu ne wanda dole mu sarawa mai girma gwamna, mu ce mishi well done. Abu ne wanda dole mu karrama shi, mu ƙara mishi addu'a, Allah ya ƙara bashi ikon jagorancin al'ummar jihar Kaduna. Kaga ni ya cire, ya fitar da ni kunya. Shi yasa ko ina zan je in buga ƙirji duk faɗin jihohin mu na arewa. Shi yasa nake ga maka, Ryan, nake ce maka ni a kaf arewacin Najeriya babu wani gwamna da ke gwamnan jihar Kaduna. Kaga magana na ya fito. Kaga tun kafin ma a ba da award ɗin nake ce maka gwamna na shine gwani na. Shine kuma gwani na arewa. Kuma duk in zaka tara gwamnonin arewacin Najeriya, babu wani gwamnan da ya kashe yin abin da ya ce ban ci su ba sa yi ko yana yin da ya dace a jihohin.
Amma kai dai a wurin ka babu.
Amma A wuri na babu. Kuma in zaka ɗauka zaka hakan ne, saboda ga wata ƙungiya ta fito ta bashi, ta karrama shi, ta bashi best gwamna wanda ake sarrafa kuɗin al'umma. Kaga wani dole mu ce masa well done, kuma dole mu masa addu'a, mu ƙara mara masa goyon baya. Shi yasa nake kira al'ummar jihar Kaduna, to ga wata ƙungiya ta fito, sun karrama ɗanku, shugabanku. To ya kamata kuma ku fito ku ci gaba da ma mai girma gwamna addu'a da ba shi goyon baya da ci gaba da gudanar da mulkin jihar Kaduna. Ka san duk abin da zaka yi, a ce mai kyauta tukuici.
Haka, ai ba kyauta tukuici.
Baka da abin da zaka ma shugabanka ya wuce addu'a da kuma biyayya da kuma ƙara inganta zama lafiya da mai girma gwamna yake a jiha. Ga haɗin kai, ya samu haɗin kai na ƙabilu da addinai. Jihar Kaduna an samu zama lafiya. Yaushe ranka daga an ce an yi crisis a wani wuri, ko ko an yi faɗin ƙabilanci, ko ko an samu matsala na tsaro? Saboda ingancin jagoranci. Shi yasa in har kana da shugaba mai adali, to zaka ji al'umma su kwanta su yi bacci. Lokacin jihar Kaduna ana bacci da ido huɗu ko ta ko ina, duk ƙaramar kuma ƙaramar da ka zaga, zaka samu matsalolin tsaro ya kau. Ga ayyuka da ake kawo na raya karkara da birane, inganta hanyoyi, inganta lafiya, inganta duk wasu abubuwa da za a kawo da inganta da talaka zai samu sauƙi. Mai girma gwamnati shi yake yi.
Wai kana nufin, Alhaji Shehu, ka ce a irin yadda da mutanen kudancin Kaduna ke ce an ware su, ana ko ana ware su, yanzu ba a yi, yanzu babu wannan maganar?
Ryan, ba ga shi sa ka sai squad jam'iyyar APC ba, ni ba dan kudanci ba ne, Ryan. Ni dan Zangon Kataf local government ne. Yau an waye gari da gaga in ko da duk faɗin ƙasar nan ina ganin yana ƙaramin hukumar Zangon Kataf cikin ƙaramin hukumar da aka fi yawan rigima.
A ƙwarai, duk Najeriya.
Duk Najeriya.
Ba ma wai arewa ba.
Duk Najeriya bai da akwai ƙaramin hukumar da kai Zangon Kataf rigima ba. Amma yau an waye gari dan zango shi ke cewa Uba Sani ya dawo. Yau Bakatafan zango shi ke cewa Uba Sani yake so. Yau Bahaushen zango shi ke cewa Uba Sani yake so. Yau Fulatanin zango shi ke cewa Uba Sani yake so. Me ya kawo haka? Adalci. Da a ba a ga maciji tsakanin wannan kabila da wannan kabila, amma yau duka za a taru a zo a dama inda aka uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma saboda shaidan ya zo ya farraka tsakanin mu da san zuciya na wasu manyan mu.
Yau an ce kana nufin matsalar shugabanci ne sa a bayan ake ta samu waɗannan?
Matsalar shugabanci ne, rashin adalci. Kasan mulki in aka ce ba adalci, ana tafiya da rashin adalci, to dole za a samu rashin haɗin kai. Idan ka ce za ka nuna za ka yi taking side, ka nuna a wa'annan su ne wa'annan, koko ba za ka yi adalci ba, koko in wani suka yi laifi kai ba za ka fito ka nuna masu laifi ba, to za a samu matsala. To mai girma gwamna Uba Sani, kowa ya zo ya rungumi kowa nashi ne. Mukaman nan ya raba, ya ba kowa, ya ba Bakatafe, ya ba Fulatani, ya ba Bahaushe. To zama mulki yana tafiya ne da adalci. Aka ce mulki yana dawoma da adalci, ko da kafiri ne wani addini yake wani mulkin, kuma mulki bai dawoma a wurin musulmi idan babu adalci.
Ko da ƙwarai kuwa.
To shi adalci shi ke dawomar da abu.
To shi yasa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna za mu ce mai kwanta, ya je ya kwanta ya bacci 2027. Insha Allah shi zai dawo gobe mulki. Saboda babu wani gwamnan zai, babu wani ɗan takara a jihar Kaduna, har gobe ina faɗa. Ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba da zai zuwa kara da mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Kana nufin 'yan adawa babu su?
Ina 'yan adawa mai Marwan Rayan?
A sauran jam'iyyu fa?
Babu 'yan adawa. Jam'iyya ADC ko PDP?
Nan? ADC, PDP, SDP, duk da sauran kun kashe ta?
PDP ga shi ma ai muka kashe ta. Ai muka kashe PDP ai.
A ina?
A jihar Kaduna ina suke?
Karo ne ce ko dai a kudancin Kaduna?
Rayan, ka jira, ai ba mu gama karɓan baki ba. Ka jira, akwai wani babban mai kujera, wani babban mai kujera a kudancin Kaduna.
A'a.
Wani babba ne yana riƙe da wani kujera, zai dawo.
Shi ma zai sake?
Mai girma kuma ya ci Ai shi ma dan majalisa ne.
Bayan 'yan majalisu? Shi ne ce bayan 'yan majalisun da kuka ɗiba kuma?
Shi ma yana yana shi shine jam'iyyar APC, zai dawo kwanan nan kuma zaka ji na gaya maka. Yana nan zai dawo jam'iyyar APC. Wani yana nan, wani babba daga kudancin jihar Kaduna.
To me kake nufi kenan yanzu?
Ai ba PDP ne ba, kudancin Kaduna bai dama take, sun ce ba sa yi, yanzu Uba Sani suke yi. Me kawo haka? Adalci. Na ga haka mulki yana da wani da adalci. Shi yasa muke yaba wa mai girma gwamna a ci gaba da adalci. Shi yasa ga dole in yabi mai girma kwamishina Sadiq Mamman Lagos. Kasan duk program ɗin da zai yaba masa. Shine best commissioner inda mai girma gwamna shine ke best gwamna a Najeriya. Mai girma Sadiq Mamman Lagos, commissioner kana gwamna, shine best commissioner a jihar Kaduna. Shine best commissioner duk jihar Kaduna, babu wani commissioner da yake abin da yake yi. Babu wani commissioner da yake taimakon mutane saboda mai girma gwamna irin mai girma Sadiq Mamman Lagos. Kasan duk abin da zaka yi, ka so mai son ka. Kuma
An ce za ka maso da maso uwa ya so ɗanta.
ka so ɗansa. To in har kana son mai girma gwamna, dole ka san Sadiq Mamman Lagos, dan shi bai tafiya da makiyin gwamna. In ka ga Sadiq kuna tare da shi, to kana yin abin da ya dace, kana son mai girma gwamna. Shi ka san duk inda ka gan shi magana mai girma gwamna ne. In ka ga Sadiq, ina ka gan shi mai girma gwamna, ina za ka mai girma gwamna. Shi duk abin da za in dai ba magana ishin mai girma gwamna jihar Kaduna bane, ya za a yi inganta jihar Kaduna, ya za a yi jihar Kaduna ta ci gaba, ya za a yi mai girma gwamna a taimake shi ya soke nauyin da Allah ya dora masa na jagoranci. To za ku samu matsala da Sadiq Muhammad Lagos. To shi yasa muna yaba masa, duk komishinoni ba mu son gwamna.
Kana nufin duk wanda ya samu matsala da Sadiq kawai to baya son gwamna ne?
A bai son gwamna.
To ba dan ƙasashen kanshi ba.
Saboda shi Ai baka sai barka ji. Ai Sadiq duk abin da yake ba yana yi dan kashin kanshi bane. Shi yana yi dan mai girma gwamna ne. Shi yasa idan kar ka zo wurin shi, ka zo kamar da matsala, zai tambaye ka menene matsala. In har abin da ya shafi jihar Kaduna ne, abin da ya shafi ya za a yi a taimaka ma gwamna ne, yanzu amma in ka zo ne da wani son zuciyanka, za ka samu matsala da shi. Kaga shine soyayya, kuma shine wakilin gwamna. Shi yasa muke kiran shi, mu muna so a bashi jagorancin tafiyar nan 2027, saboda mu shi mun ya gamsu da soyayyar, mun gamsu da soyayya Sadiq, mun gamsu da son da yake ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, saboda masoyi ne na mai girma gwamnan jihar Kaduna. Kuma mutum ne da ke sadaukar da abubuwan da yake samu saboda mai girma gwamna. Sadiq duk kwamishinan nan babu wanda yake taimakon mutane irin shi a ɓoye da bayyane, wanda shi yana taimakon ma bai san a sani. Kaga duk wanda zai baka ba tare da hannun dama ya sani ba, ba tare da hannun hagu ya sani ba, to irin wannan mutumin kai ta masa addu'a. Allah ya raba shi da hajjin shi lafiya.
Amin.
Allah ya raba shi da mahaifiyarsa. Ina raba masa Sadiq Mamman Lagos, masoyi mai girma gwamna, mai girma gwamna a cikin kwamishinoninka baka da masoyi irin Sadiq Mamman Lagos. Yasa ni in kai zan faɗa. Wallahi in baka yi ba zan faɗa.
To me kake so ka ce ma sauran kwamishinonin?
Su yi yanzu abin da ya dace. In suna abin da ya dace, za mu zo mu yabe su. In ka taɓa mun gwamna zaka ji ni kuma zaka gani.
In ka so gwamna kuma za ka yaba.
In ka so gwamna zan yabe ka, amma in baka yin abin da ya dace, gwamna ya ɗauko ka ya baka mukami, baka yin abin da ya dace, wallahi za mu fara faɗa da kai. In mu fara faɗa da kai sai mun kai ƙasa, dan mu gwamnan muke yi. Yau in ba kujera, in ba gwamnan ai ba mu. Duk kuma takaman da kake kana yi ne dan kujeran gwamna. Kuma da gwamnan bai zo, gwamnan ba za a baka appointment din. To kai abin da ya dace, ba ma ku yi abin da ya dace. Duk wanda yake da mukami bai yin abin da ya dace, wallahi za mu fito mu yake shi. Duk mu tsarin nan, tsarin mai girma gwamna, tsari ne na gaskiya da gaskiya.
Malam ya sai malam.
Malam ya sai malam. To tafiyar mai girma gwamna Uba Sani babu tsoro. In kana yaron Uba Sani, ka zo ka yi gaskiya. In ba gaskiya za ka yi ba, mu tare da kai. Mu masoyan mai girma gwamna ne, kuma dan mai girma gwamna muke yi. Yasa in zai progress dubu, magana mai girma gwamna zai kawo. Ni yaron mai girma gwamna ne. Malam Uba Sani Balaraban gwamna. Dubu jiran mutum ɗaya. A barka ka huta, lokacin ka ne, siyasa naka ne. A jihar Kaduna ne kai kake yi.
To Allah ya samu dace.
Malam Uba Sani Rayan.
Eh, Alhaji, muna godiya.
2027 insha Allah sai Malam Uba Sani.
To Allah ya kai mu da rai.
Duk wanda bai Malam Uba Sani ba ma yin shi, kowane ne.
Kowaye.
Kuma in kana Malam Uba Sani, wallahi muna yin ka.
To madalla.
Shine Rayan.
Masha Allah. Suna na Aryan Musa ne da nake cewa mu zama lafiya.